Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkamu da wannan safiya, ga kanin labaran. Matakin matatar man Dangote na komawa sayar da mai a dala ya sanya fargabar yiwuwar hauhawar farashin makamashin. Gwamnatin Nijar ta baiwa kamfanonin sadarwa wa'adin wata guda sai inganta aikinsu ko su fuskanci hukunci mai tsanani. Amurka ta sake aikiwa da manyan jiragen yaƙi fiye da 20 zuwa Gabas ta Tsakiya a wani yanayi da yaƙi ya dawo sabo tsakaninta da Iran. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Matatar Dangote da ke samar da mai a Najeriya har ma da wasu ƙasashe ta sanar da cewa daga yanzu za ta riƙa sayar da hajar ta ne kan farashin dala a maimakon naira. Wannan dai mataki ne da wasu ke hasashen cewa matakar aka aiwatar da shi, to lallai kuwa zai iya haifar da hauhawar farashi mai wato farashin man, musamman a cikin ƙasar. Ka misali yana ɗauke da cigaban labaran.
Sabon tsarin, wanda ya fara aiki nan take, ya nuna cewar za a rinka sayar da litar man fetur akan santi 0.779, kwatankwacin naira 1,075, yayin da litar diesel ta koma dala 1 da santi 87. Sannan za a rinka sayar da man jirgi akan sama da santi 0.942. Majiyoyi a ɓangaren hada-hadar mai sun ce matakin ya biyo bayan yadda matatar ke sayo galibin ɗanyen mai da dala daga ƙetare, yayin da take sayar da man da ta tace a naira, lamarin da ya jefa ta cikin matsi na musayar kuɗi. Masana harkokin tattalin arziki irin su Dr. Isa Abdullahi sun yi gargaɗin cewar wannan sabon matakin na iya ƙara haifar da hauhawan farashin man fetur tare da rage darajar naira.
Idan aka fara sayan man fetur a dala, to mun daɗa ɗaga dala daraja. Kuma manya-manyan matsalolin da za su iya biyo baya su ne za mu lalata abin da yake wato foreign reserve ɗin mu, kuɗaɗen da suka fara taruwa wajen dala a biliyan 50 da wani abu a cikin kuɗaɗenmu na ƙasashen waje. Na biyu, nairan za ta ci gaba da faɗuwa har sai illa masha Allah. Na uku kuma, za mu samu matsalar kayayyaki su yi tsada, domin duk lokacin da dala ta tashi, to kullum kullum za mu samu talauci ya karu, na rashin aikin yi ya karu.
Kawo yanzu dai masu ruwa da tsaki a ɓangaren man fetur ɗin Najeriya, ciki har da ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasar IPMAN, sun buƙaci shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya shiga cikin lamarin don ɗaukar matakin da ya kamata.
To jami'an tsaro a Najeriya sun kame Adeniyi Adeyemi, babban daraktan ma'aikatar nan da ake dambarwa kan kafa ta tsakanin shida gwamnatin Najeriya, bai da babbar kotun ƙasar da ke Abuja ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Umar ta buƙaci kamo shi tare da gurfanar da shi gabanta ranar 30 ga watan Satumba sakamakon kin bayyana a gabanta kamar yadda ta buƙata. Rahotanni sun ce a jiya Talata ne aka kame Adeyemi a jihar Osun, wanda ke zuwa kwanaki bayan shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci hukumar ICPC ta gudanar da bincike tare da gabatar da rahoto gabansa cikin kwanaki 30 game da wannan dambarwa. Fadar shugaban Najeriya Bola Tinubu ta aikewa majalisa daftarin buƙatar gyaran kundin tsarin mulki don buɗe ƙofa ga shirin kafa 'yan sandan jihohi a ƙoƙarin da ake na ƙarfafa sashen tsaron ƙasar. Cikin wata wasiƙa da fadar ta aikewa shugaban majalisar wakilan Tajuddin Abbas, ta nemi nazartar shirin tare da buɗe ƙofar samar da dokar 'yan sandan jihohin a kundin tsarin mulki. A jamhuriyar Nijar, hukumar da ke sa ido kan ayyukan kamfanonin sadarwa da ake kira ARCEP ta baiwa kamfanonin wayar tafi da gidanka guda huɗu da ke ƙasar, wato Airtel, Moov Africa, Niger Telecom da kuma Zamani Telecom, wa'adin wata guda domin su inganta ayyukansu ko kuma su fuskanci hukunci mai tsanani. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Wannan matakin da ya biyo bayan bincike da hukumar ta ARCEP ta yi kan ingancin ayyukan kamfanonin, inda rahoton binciken ya nuna rashin bin ka'idar aiki da ba sa yi. Malam Abdulkader kwararre ne kan harkar sadarwa, ya bayyana tarin matsalolin da ke tattar da ayyukan kamfanonin.
In lokaci ya kai ka aiki baka da shi, sai a jaye. Intanet tana cikin abin da adda tsada ƙwarai a Niger, tun da ka ɗauka ruwa na kewaye gare mu, tsada gare ta har ma ba kaɗan ba. Bancin tsada kuma, wata rana kana da intanet ba ta aiki.
A nasa ɓangare, Hamisu Abdullahi, ɗan jarida masanin shafukan sada zumunta, cewa yi. Duba da yadda al'ummar ƙasar ke cikin wani hali na ƙarancin kuɗaɗen shiga, ya kamata hukumar ARCEP ta ɗau mataki ta yadda kamfanonin sadarwar za su kawo sauƙi ga al'umma.
'Yan ƙasar suna cikin wani hali wanda akwai abin da ya shafi ƙarancin Kuɗi a hannunmu, lura da halin da aka shiga tun a shekarar 2023.
Shi ma Muhammadu Kadi, mai wallafe-wallafe a shafukan sada zumunta, kirayi ga hukumomin ƙasar da su shiga lamarin.
Duk wanda ke rayuwa cikin Najeriya san wannan fanni akwai matsala sosai da sosai, kuma muna kira da hukumomi su shiga cikin wannan lamari domin a samu ma al'umma sauƙi.
'Yan ƙasar dai, musamman masu amfani da kamfanonin wayar, sun bayyana fatansu na ganin gwamnati ta tilasta musu ko baya ga inganta ayyukansu, sassauto da farashin kuɗin kira. Umar Sani, Lagos, RFI.
Ta gwamnatin Ghana ta sanar da shirinta na samar da shirin yi wa ƙasa.